Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan sabon shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai da suka shafi magungunan gargajiya da kuma yanda ake sarrafa su cikin sauƙi in Allah ya so ya yarda. Don haka a yau in Allah ya amince, ina da muhimman bayanai da nake son in gabatar akan maganin sanyi, sanyin mara, wato infection. Haƙiƙa kalmar sanyi suna ne guda ɗaya, amma ya rabu kaso daban-daban. Da yawan mutane in aka ce sanyi sukan ɗauka sanyi duk guda ɗaya ne, to amma ba haka ba ne ba. Ainihi akwai sanyi na jiki, akwai sanyi na ciki, akwai kuma sanyi na ƙashi. Kowanne yana da bambanci da juna, shi yasa magungunan ma da ake amfani da su ba iri ɗaya ba ne ba, suna da bambance-bambance a tsakaninsu. Amma yau in Allah ya yarda zan yi bayani ne akan wato sanyi na ciki, wanda ake kira sanyin mara, infection kenan, ko kuma a ce gonorrhea. Shi wannan matsalar sanyi yana da illoli daban-daban masu kuma tarin yawa. Akwai kalar illolin da yake yi wa maza kaɗai, akwai kuma kalar illolin da yake yi wa mata kaɗai, sannan kuma akwai illolin da ya haɗa gabaki ɗaya, ya yi su ga maza kuma ya yi su ga mata. Kaɗan daga cikin irin illolin da yake yi wa mata: yana haddasa tsananin ciwon mara a lokacin al'ada, ko ma haka kawai wani lokacin ba sai lokacin al'ada ba, sai ka ga mace ta kasance tana fama da yawan ciwon mara akai-akai. Haka kuma yakan iya haddasa mata ƙuraje a gabanta, ko warin gaba, ko kuma jin zafi a yayin da ake ma'amalar aure da ita. Yana haddasa ɗaukewar ni'ima, yana haddasa ɗaukewar sha'awa, sannan idan abun ma ya kai intaha yakan hana haihuwa, yana samar da matsala ga mahaifar mace. Akwai dai matsaloli da yawa da wannan sanyi na mara, infection, yake haddasarwa, amma wannan kaɗan kenan daga ciki. Su kuma maza, daga cikin matsalolin da ya fi haddasa musu akwai ƙaiƙayin matse-matsi, zafin fitsari, ɗaukewar sha'awa, ƙanƙancewar gaba, ko ciwon mara. Dukkanin waƴannan sanyi ne yake haddasa waƴannan. Wanda ya kasance yana fama da irin wannan matsala ta ainihin wato sanyin mara, hanya mafi sauƙi da za a iya magance ta shine a samu saiwar zogale, a samu saiwar tumfafiya, sannan sai a haɗa da saiwar garafuni, sai wato saiwar ɗoɗɗoya. Idan ba a samu saiwar ɗoɗɗoya ɗin ba, sai a sa ɗoɗɗoyar gaba ɗayanta a ciki, sai a haɗa a riƙa tafasawa da jar kanwa ana sha. Mata da maza kowa Zai iya yin amfani da shi. Amma a wurin mace akwai ƙari, kamata yayi a samu man tafarnuwa tare da jar kanwa, sai a riƙa wato tafasawa tana kama ruwa da shi. Amma a sa jar kanwar sosai, in son samu ne kamar garinta a sa misalin cokali ɗaya, sai a sa man tafarnuwa kamar cokali 2, sannan sai a sa ruwa gwargwadon kamar kofi 3 haka, gwargwadon dai yanda zai isa a yi tsarki da shi. In Allah ya so ya yarda za a rabu da wannan matsala, za ta zama tarihi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.